Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Ziku Murya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Abin da Ka Shuka kashi na 39. Sannu Ammi, na furta a hankali. Yauwa Maryam, miƙewa ne na ce ko in miki tausa ne. Murya Ammi na nuni da gajiya ta ce, da kuwa kin kyauta ɗiyata. Kwanciya ta yi akan gado, ni kuma na shiga yi mata tausar. A garin Kano Suhaila tunda suka dawo gida take ta baza ido ta ga ta inda za ta ga Mustapha, amma ko alamar sa bata gani ba. Kasa haƙuri ta je har fat ɗinsa, amma sai ta ga a kulle. Da hanzarinta ta dawo ba ko kunya ta tambayi anti. Anti kawai ta ce mata ya yi tafiya ne, bata ji daɗi ba kuma bata so haka ba. Ta koma ɗaki ta ɗauki wayarta ta ta kiransa, amma wayar ba ta shiga. Haka ta haƙura, zuciyarta babu daɗi ko kaɗan. Anti sun yi waya da su Daddy sun isa lafiya. Wajen ƙarfe 5 ta sa Suhaila ta haɗa kayanta don da ita za ta wuce Kaduna. Suhaila bata iya haɗa kayanta ba saboda ba ta jin daɗin jikinta. Sai Aliya ce tana ƙunƙuni ta haɗa mata bisa tursasawar anti. Anti kallon Suhaila kawai take tunda ta ɗauko ta, yanda gabaki ɗaya ta zabge ta rame sai uban fari kamar zabayyana. Gashi sai bin tayi sake tana kwanciya. Anti dai ta kasa haƙuri ta tambaye ta me ke damunta, sai ta ce mata wai malaria ce. Anti baiwar Allah babu tunanin komai a ranta, sai ta yadda ta mata fatan samun lafiya. A garin Jos kuwa, duk da fat ɗin da za mu zauna yana jikin na Ammi ne, don Ammin ma ta ce mini a nan ta zauna kafin mamansu Sadam ta rasu, sai da ta rasu ta dawo inda take yanzu. Amma wallahi ji nake kamar wani garin za a kai ni mai nisa. Gashi zuciya ta cike take da fargaban yanda zaman mu zai kasance. Na san dai ni ina matuƙar son sa, amma shi na san baya so na. Idan na tuna hakan sai in ji duk zuciyata ta karaya, jikina ya yi sanyi. Musamman ma yanda yake nuna halin ko in kuna a kaina. Dauriya kawai nake yi ina ɓoye damuwata. Zuwa yanzu Umaima ta san waye Mustapha a gurin Ummi, kuma ta san Maryam matarsa ce. Don fat ɗin mama ta je ta matsa mata da tambaya akan waye Mustapha, sai da mama ta bata labari ta samu sa'ida. Tsana da haushin Maryam ne suka cika mata zuciya ganin ta riga ta mallakar irin mijin da take mafarkin samu. Amma daɗinta ɗaya da ya kasance gida ɗaya za su zauna. Ita kuwa za ta san yadda za ta yi ta janyo hankalin shi ya dawo kanta. Za ta yi duk yadda za ta yi ganin ta ƙwace shi daga hannun wannan ƙaramar yarinyar, wato Maryam. Bayan sallar magariba Ami ta sani ta sani ne wanka da shirya cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga mai kamar alkyabba. Yanayin jikinta na yi kyau sosai cikinta. Na feshe jikina da daɗaɗɗen turarurruka masu sanyin ƙamshi. Bayan na gama shiryawa, Ami ta yi min faɗa akan zamantakewar aure, mama ma ta mini, ni dai hawaye kawai nake yi ina sauraron su. Bayan sallar isha'i Ami ta kama hannuna ita da mama suka raka ni har inda yake a matsayin ɗakina, ta zaunar da ni akan gado. Na sha kuka sosai bayan sun tafi. Daga baya kuma na rarrashi kaina na daina kukan. A hankali na tashi nake na ƙarewa ɗakin kallo, ya yi min kyau sosai, sai ƙamshin turaren wuta da sabon fenti yake yi. Kayana su Ummi sun jere min su a cikin ƙofa, su turarurruka da mayuka duk an jera su akan madubi. Komai dai neat, abin gwanin ban sha'awa. Falo na fito, shi ma ya yi kyau sosai, babu wani tarkace. Ya sha labulaye masu kyau. Daga falo kicin na nufa, shi ma ya ji kaya, komai na amfani akwai shi. Ɗakina na koma bayan na gama kalle-kallen nawa. Ɗakin sa ne kawai ban yi gigin shiga ba. Ina mamakin wai wannan gidana ne da kayan cikinsa komai nawa ne, inda ban taɓa zaton zan sami ko da rabin wannan ba. Zama na a bakin gado na shiga sake-sake. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna ya shigo fat ɗin nasu. Hannunsa ɗauke da ledoji manya, kicin ya nufa ya ajiye kajin da ya shigo da su, kamar yadda Ammi ta ce ya siyo. Shi ma sai da ya gama ƙarewa gidan kallo, shi ma gidan ya masa kyau sosai. Kafin ya shiga ɗaki sai da ya saita kayan kallo, dan shi mutum ne mai son kallon news da kallon ball.
Ina zaune tsuru na ji shigowarsa, ajiyar zuciya na sauke cikin jin daɗi, don dama a tsorace nake da zaman ni kaɗai. Nan dai ma da dan ma dai da wutar NEPA. Ɗakin shi ya shiga ya ajiye sauran kayan da ya shigo da su. Sabulaye ne da mayuka da turarurruka. Nashi ya kwasa ya jera a gaban madubin ɗakin. Sannan ya ɗauki sabulu da sabon towel ɗin da ya shigo da su ya nufi toilet. Bayan kusan minti 30 ya fito, ya zira jallabiya, ya feshe jikin shi da turaruka, ya kwanta. Limshe idon sai yana tunanin wannan auren da Daddy ya masa. Shi yanzu bai san ya zai yi da yarinyar mutane ba, tunda ba shi da lafiyar da zai bata haƙƙinta na auren kansa. Ko da ma yana da lafiyar, baya tunanin waccan ƙaramar yarinyar za ta iya da shi. Shi fa ya raina wa Maryam a matsayin matarsa, ganin ta yake ‘yar ƙaramar yarinya. Dan dai ba zai iya bijirewa Daddy ba ne. Da wayarsa ce ta katse masa tunaninsa ta hanyar yin vibrate. A hankali ya buɗe idonsa, ya tashi ya ɗauko ta daga kan madubin. My uncle ya gani yana yawo akan screen ɗin wayar. Ƙanin Amini da yake Saudiya, kullum sai sun yi waya da shi. Ɗagawa ya suka sha hira har yaransa ya bawa suka gaisa, sannan suka yi sallama. Nasihar da Daddy ya masa ranar da za su koma Kano ita ce ta dawo masa kwanyarsa, tamkar yanzu yake masa ita. "Mustapha, ka riƙe yarinyar nan amana, ka ga marainiya ce kuma ba ta da wani gata sai na Allah. Idan ka cutar da ita, Allah ba zai barka ba. Kuma ya zama dole ka kula da cinta da shanta da kuma lafiyarta." Miƙewa ya ɗauki ledar da ya shigo da ita bisa umarnin da zuciyarsa ta basa akan ya mata ya kai mata, ya je ya ga lafiyarta kafin ya kwanta. Tunda yanzu amana ce ita a hannunsa. Da wannan tunanin ya nufi ɗakinta. Maryam da ta ga zaman ya ishe ta, gashi ko ɗigon bacci a idonta babu. Sai ta tashi dama da alwalarta, ta shimfiɗa abin sabuwar dardumarta, ta fara ta tada sallah. A hankali ya tura a ƙofar ɗakin ya ji ta a buɗe. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɗakin. Wata irin faɗuwar gaba ce ta ziyarci, duk da sallah nake jin shigowar tasa. Kamshinsa ne ya tabbatar min da shi ne. Gaba ɗaya ji na yi na dururuce. Na rasa ma me nake karantowa a cikin sallah saboda tsabar fargaba. Shi ko Mustapha ganin sallah Maryam take, sai ya ajiye leda hannunsa ya juya fice. Ajiyar zuciya na sauke jin ya fita. Na sallama sallah amma ban ko motsa ba daga inda nake. Duk da ya fita amma ban dawo cikin natsuwata ba. Gani nake kamar ina juyawa zan gan shi ya dawo cikin ɗakin. Kusan minti 16 sannan na daure na tashi daga kan dardumar, har lokacin daddaɗan ƙamshinsa bai bar ɗakin ba. Hijabin jikina na cire na ajiye. Leda na gani da ban san da ita ba a ɗakin. Cikin mamaki na ɗauko ta na fara fito da kayan da ke ciki. Sabulan wanka ne da na wanki, sai makilin da sabbin brush guda biyu da mayukan shafawa har da soson wanka mai kyau a cikin ledarsa. A raina na ce gaskiya wannan ya iya siyayya. Komai da ya san zan buƙata ya siyo, da zan buƙata sai da ya siyo. Mayar da kayan na yi cikin ledar bayan na ɗauki abin da zan buƙata a yanzu. Na ajiye a gefen gado. Toilet na faɗa ni wanka. Ina fitowa na zira rigar bacci na faɗa kan gado don wani irin bacci na ji ina ji lokaci ɗaya. Washe gari bayan na yi sallah asuba ban koma bacci ba. Alƙur'ani mai girma na ɗauko na karanta izif 3 na yi na rufe na ajiye. Addu'a ne sosai akan rayuwata, na yi mana addu'a sosai akan auren nan namu. Da heartbeat sai na ji duk wani tsoro da fargaba ya kau min daga zuciya. Karfe 7 da 'yan mintuna na fito daga ɗakina domin na gyara gidan, babu wani datti, yana nan fes ɗinsa. Kujerun na karkaɗe na share don ɗan dattin da ba za a rasa ba a falon. Na goge dining da TV. Kitchen na shiga, shi ma babu wani abin datti a cikinsa. Leda na hango akan ƙaramar freezer da ke kicin ɗin. Da ɗan mamaki na ƙarasa na ɗau na duba, don jiya da na shigo babu ita. Kaza na gani a ciki har uku, sai zuba ƙamshi take yi. Shiru na yi cikin karayar zuciya. A raina na ce kazar amincin da kowane ango yake siyowa matarsa ya lallaɓa ta ya bata ta ci, amma ni nawa angon saboda baya so na sai ya zo ya dire ta a kicin. Ƙwalla ce ta cika mini ido, na maida ita na yi yayin da na ganta na fito daga kicin ɗin, zuciya ta neman ƙuna. Yaushe bawan Allah nan zai so ni kamar yadda Aliya ta ce? Anya kuwa zan ga wannan ranar, ba yaudarar kaina nake ba kuwa?
Abin da kamar wuya na tambayi kaina, hawaye na zubo mini daga idona. Knocking ɗin ƙofar falon aka yi ya sa ni saurin goge ƙwallon nawa. Ƙofar na nufa na buɗe ba tare da tambayar waye ba. Umaima ce tsaye, hannunta ɗauke da basket da kayan breakfast a ciki. Ami ce da za ta kawo da kanta Umaima ta ce ta bata ta kai musu. Dan a zatanta Mustapha ne zai buɗe ƙofa, amma sai ta ga Maryam. Bata rai ta yi sosai, ta wani haɗa fuska. Ko sannin da Maryam ta mata bata amsa ba. Matsa mata ta na yi ta wuce ciki, nima na koma na zauna akan kujera, ban ƙara kallon ko da inda take ba har ta fice, don na lura 'yan rena hankali ce. Tana fita na tashi na kulle ƙofar. Ina jin yunwa gaskiya, don tun jiya da rana rabona da abinci. Plate na ɗauko da cup, na ɗibi abin da zan ci, na nufi ɗakina. Allah sarki Ammi, na san wannan duk aikin ta ne. Ko da na gama ci ban fito ba, wanka nai na kwanta ina tunanin yadda zaman mu zai ci gaba da shi. Sai da 10 ta wuce na fito falon ɗauke da kwanukan da na yi amfani da su. Na san zuwa yanzu kam ya fita. Kan dining na kalla, na ga shi ma kwanukan da ya yi amfani da su a gurin. Da alama ma bai jima da fita ba, don ga ƙamshin turaren nan nasa a falo. Tattara kwanukan ne duka na kai kicin na wanke, na ƙara kimtsa wasu abubuwan. Sannan na je na gaida Ami cike da jin kunyarta. A tunaninta Mustapha yana nan bai fita ba. Muna gama gaisawa ita ce in koma gurin mijina. Ƙarfe 12 na rana aka kawo mana wuta. Dama na gaji da zama ba abin yi, sai na kunna kallo. Yaran makota sun shigo mini yau sosai, har da 'yan mata kamar ni. Don su mama duk sun sanar amarya ta tare. Na ji daɗi kuwa sosai, dama kewa ta ishe ni. Har bayan la'asar sannan suka tafi. Ƙara gyara gidan na yi, na turare shi da turaren wuta mai daɗi. Anti Zuhura ce ta aiko min da shi da yawa a cikin bokiti. Sai kusan magariba Mustapha ya dawo gidan. Ina zaune a falo ya shigo, limshe idon saye saboda wani ni'imtaccen kamshi da ya ji falon yana yi. Shi kam yana son kamshi a rayuwarsa, yana kuma son tsafta. A hankali ya kalli inda ya ji muryar tata da ta amsa masa sallamar da ya yi. Dan bai zaci tana falon ba. Bai ce mini komai ba, ya wuce ɗakinsa, ni kuma na bi shi da kallo. Zuciyata cike da shauƙinsa, limshe ido na na yi, na faɗa duniyar tunani. Har aka kira sallar magariba ina nan zaune inda ya bar ni. Da ƙyar na yunƙura na shiga ɗaki ne alwala don yin sallah. Da daddare yaya Sadam ya zo har falon ɗinmu, ya ce in shirya, da safe za mu je a min passport, za a kai ni makarantar da zan yi NECO. Wayyo daɗi kamar zai kashe ni don murna, don da har na fidda rai da karatun. Bayan sati 2 mun je school ɗin da zan yi exam ni da yaya Sadam. An gama man komai na exam ɗin. 10 ga azumi za mu fara exam ɗin insha Allahu. Zaman mu da Heartbeat jiya a yau babu wanda ya sauya. Tsakanina da shi gaisuwa ce, ko abinci bana zuba masa, da kansa yake zubawa ya ci. Amma yanzu kullum kafin ya fita sai ya duba yadda na tashi, kafin ya yi bacci ma sai ya zo ya duba ni. Ban taɓa shiga ɗakinsa ba ko da da sunan gyara gyara, don ban ga wannan fuskar ba. Kullum yana fita, in na gama ayyukana zan tafi part ɗin Ammi mu yi ta hira da Anti Zuhra. Umaima kuwa ba ma magana kwata-kwata. Da ina gaishe ta na ga ba ta amsawa na daina. In ta ganni sai ta yi ta hararata tana ɓata rai. Ni ko da ita da banza duk ɗaya na ɗauke su gurina. Duk abin da ke faruwa tsakanin Maryam da Umaima, Zuhura tana hankalce da su, kuma ta san Umaima son Mustapha take yi. Shi ma Mustapha zuwa yanzu ya gane inda Umaima ta dosa a kansa. Yana zuwa part ɗin Ammi za ta fara shishige masa, ta kawo masa ruwa da lemu, tana iya yi tana faɗin, "Yaya Nur, in kawo maka abinci?" Ko kuma, "Yaya Nur, me za ka ci in dafa maka?" Haka za ta yi masa iya yi da neman suna, shi ko yana mata banza abinka da miskili mutum. Gashi yarinyar ba ta burge shi ko kaɗan. Muna waya da anti da Salimat akai-akai a wayar Ammi, don har yau ba bai sai mini wayar ba. Ya ce sai na gama exam da Ammi ta kuma masa maganar. Yau ma kamar kullum muna zaune a falon Amin, yau ni da ita ne kaɗai. Anti Zuhra ta je gidansu ita da Umaima ta raka ta. Muna ta hira da Ammi akan azumi da ya rage saura kwana 3. Waya Ammi ce ta kawo haske alamar kira, ɗauka ta yi ta duba, miƙo mini ta yi tana faɗin, "Gashi ke ake nema ɗiyata."
Tasowa na yi na karɓa na ɗaga. Salima ce ta ce, "Hello Merota." Ina murmushi na ce, "Na'am ƙawata, ya kike? Lafiya ƙalau. Na je asibiti ne gurin Gwaggo, ta ce na kira mata ke." Cikin tsananin mamaki na ce, "Gwaggo kuma? Baccin ce mini ta yi tafiya, bakin ce mini ta yi tafiya ba?" "A'a, ba tafiya ta yi ba, Maryam." Nan Salima ta ba wa Maryam labarin abin da ya faru da Gwaggo. Hawaye shaɓe-shaɓe a fuskata na ce, "Yanzu Salimat, kin kyauta min kenan a ce kamar Gwaggo bata da lafiya amma ki ƙi faɗa min sai yanzu? Idan da mutuwa ta yi fa?" Cikin kwantar da murya Salima take son ta fahimtar da Maryam dalilin su na yin haka, amma Maryam ta ƙi saurara ta, sai kuka take. Ami da ke ta tambayar Maryam a ruɗe, ganin kukan da take yi ta ƙwace wayar. Tunda Maryam ɗin ta ƙi magana bayani sai kuka, ba ta ƙi yin bayani sai kuka. Tambayar Salima ta yi wa Ami bayanin komai har da ɓoyewar da anti ta ce su yi wa Maryam ɗin. Ami ta ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya, amma me yasa Hajiya Sauda ta yi haka? Ai da ta bari an faɗa sai mu je har mu ma mu dubo ta, amma yanzu bari na lalami Maryam ɗin. Zan kira ki anjima sai ki kai wa gwaggon nata wayar." Salima ta amsa mata cikin girmamawa sannan ta kashe wayar. Da ƙyar Ami ta shawo kan Maryam ta yi shiru ta daina kukan. Kiran Salima Ami ta ita kuma ta kai wa Gwaggo. Gwaggo jiki yayi sauƙi sosai tunda yanzu har zama tana yi da kanta. Sai dai fa ba ta magana, ta zama shiru-shiru don ta fara saduda da duniyar. Ta san alhakin Maryam ne ya fara kama ta. Jiya da anti ta ƙara dawowa duba ta take faɗa mata Maryam ta yi aure da kuma yanda auren ya kasance. Gwaggo sai ta sawa abin albarka. Da ta daina kuwa da tuni ta hau da da ne kuwa da tun ta hau tijara tana masifar ita ba za ta yarda ba sai an dawo mata da jikarta. Ta waya anti ta haɗa Daɗi da Gwaggo, ya mata ya jiki, ya kuma ba ta haƙuri akan auren da ya yi wa Maryam ba tare da sanin su dangin nata ba. Gwaggo ta ce, "Ba komai, hakan ma mun sun gode." Daɗi bai san daɗi ne cika ta ba na wayar da ta yi da shi ba, sai washe haƙora take kamar ba mara lafiya ita ta yi waya da Alhaji wa mai nasara. Anti ta cika Gwaggo da kuɗi da kayan masarufi masu yawa kafin su tafi. Ita da mai gidanta suka zo, sai da Ammi suka gaisa da Gwaggo sannan ta bawa Maryam wayar. "Gwaggo," Maryam ta faɗa cikin zumuɗi, cikin karaya da nadama. Gwaggo ta ce, "Na'am Maryam." "Gwaggo, ya jikin naki?" "Da sauƙi Maryam, sauƙi sosai. Wallahi Gwaggo ban san baki da lafiya ba." Maryam ta faɗi haka tana hawaye. "Na sani Maryam, na san da kin sani da tuni kin zo duba ni. Aike yarinya arziki ce, yar albarka." Tsananin mamaki ne cika Maryam da jin abin da gwaggon ta ce, ko dai mafarki take ko kuma tsananin ciwo ne ya sa Gwaggo saduda. Har take kiranta da yar albarka, abin da bata taɓa ji gwaggon ta faɗa mata ba tun da suke a rayuwarsu. Numfashi Maryam ta sauke ta ce, "Gwaggo, zan zo kafin azumi insha Allahu na duba ki." "A'a Maryam, ki zauna, bayan sallah in Allah ya kai mu sai ki zo, tunda na ji sauƙi yanzu." Dagewa Maryam ta yi sai ta zo, amma Gwaggo ta hana ta. Ta ce ta bari ko cikin azumi ne ta zo. Ammi ma ta roƙi gwaggon su zo ko da a gobe ne, amma gwaggon ta ce su yi zaman su. Suna gama waya Ammi ta dubi Maryam ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, gobe insha Allahu za mu sai dai kawai su gan mu kwatsam." Daɗi ne ya cika Maryam, gobe za ta je ta ga gwaggonta da Salima ɗinta, kuma hankalinta ya kwanta da suka yi waya da gwaggon ta ji jikin nata da sauƙi. Don da Salima ta faɗa mata da ta ɗauka gwaggo magashiyan take a kwance, domin Maryam ba za ta so gwaggo ta mutu ba, don ita kaɗai ta rage mata ta rage don ita kaɗai gare ta ‘yar uwarta ta jini sosai. Shine ma abin da ya sa ta kuka, don idan gwaggo ta mutu ba ta da wani sauran dangi na jiki da za ta bugi ƙirji ta nuna. Da yamma bayan na gama aiki na na dawo fat ɗin Ammi. Kitso za ta yi mini don ban san zuwa Kano kaina babu kitso. Ne mata na manta rabon da ne kitso ma. Manya-manya na ce Ammi ta yi mini, don tun daga tarin gashin na fara jin zafi. Aiko gaba ɗaya kan nawa ya ɗaure, sai zafi yake mini saboda na daɗe ba kitso, sai tauna lips nake ina rintsa ido. Kafin magariba muka gama. Ne mata godiya sosai na koma fat ɗinmu. Ina zuwa ɗaki na na na.
Lamface mai akan ko zan ji sauƙin raɗaɗin dakan da yake min. Na lafta mai mai dan ko zan ji sauƙin raɗaɗin yake mini, amma a banza. Falo na dawo na zauna a ƙasa, ko ɗan kwali ban ɗaura ba, balle na sa ribom na saki jelar kitson har gadon baya. Dama shuku ne kitson. Dafa kan na yi saboda ciwon da yake mini. Na yi da na sanin yin kitson nan. Ni ban ma taɓa yin kitson yi mini zafi kamar haka ba. Da sallama ɗauke a bakin shi ya shigo falon, tsayawa ya cak yana kallon gashin kan Maryam cikin mamaki. Jin ƙamshin turarensa ya sa ni ɗago kai. Ya ɗago da kaina da sauri don ban san ya shigo ba. Ban ji sallamarsa ba, ƙasa na yi da kaina, gabana na faɗuwa ganin ya nufo inda nake. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Waye miki kitson nan?" Kaina na ƙasa ban ɗago ba, na ce, "Ammi ce." "Ammi?" ya maimaita da alamun mamaki. Gyaɗa masa kai na yi. Yana kallon gashin ya ce, "Ammin ce ta yi miki kitso da attachment?" Da sauri na ɗago na kalle sa. "Attachment kuma?" Na maimaita a raina. A hankali na ce, "A'a, ba attachment ba ne." Harara ta yi ganin ta raina masa hankali. Duk wannan tulin gashin tana nufin ta ce masa gashin ta ne? Zama ya yi akan kujerar da ke fuskantar ta. Ya ɗora a ƙafa ɗaya kan ɗaya, babu wasa a fuskarsa ya ce, "Ɗauko mini abin da ake kitso da shi." Kallon sa na ce, "Wani abin kitson?" Banza ya mata, bai kuma mata magana ba. Shi baya son a yi ta jan magana, shi yasa bai kuma tambayar ta ba me aka ƙara mata a kitson ba. Amma ya san me zai yi, ya gane da kansa. Kuma idan har karya ta masa sai ya yi maganinta, don shi baya ƙaunar musu. Tuni to ni ban gane me yake nufi ba, abinda ake kitso kibiya kenan yake nufi watakila. Na faɗi haka a raina ba tare da tunanin komai ba, na miƙe na shiga ɗaki na ɗauko masa kibiyar. Bayan na saka ɗan kwalina na rufe kaina. Tsugunnawa ne na yi sannan na miƙa masa kibiyar. Ina ƙoƙarin tashi kawai na ji ya sa hannu ya miƙar da ni tare da jawo ni na faɗa jikinsa. Wata irin buga zuciyata ta yi da ƙarfi lokacin da na ji ni a jikinsa ba tare da zato ko tsammani ba. Shi ko Mustapha lumshe idonsa ya cikin wani irin yanayi da bai yi zato ba, zuciyarsa ce ta hau bugawa da sauri da sauri. Ƙara firgicewa na yi ganin yana gyara mini kwanciyata a jikinsa. Gaba ɗaya na tsorata, jikina ya kama rawa saboda ban san me zai min ba. Rintsa ido na nayi kawai ina ƙara shigewa jikinsa ba tare da na sani ba. Ajiyar zuciya na hau saukewa a hankali cikin wani irin yanayi. Luf na yi a jikinsa ina shakar daddaɗan ƙamshinsa mai saukar mini da natsuwa. Wani ɗumin ni'ima na ji yana ratsa jikina, har wani bacci-bacci mai daɗi na ji yana fisgata. Shi ko Mustapha kasa aiwatar da komai, wata irin kasala ce take baibaye dukkan gaban jikinsa. A hankali ya buɗe limsashin idanunsa cikin matuƙar dauriya da yanayin da ya tsinci kansa. Ya kai hannunsa da ke ɗan rawa ya cire ɗan kwalin kan Maryam. Jelar kitson da ta tusa a cikin ɗan kwalin ta zubo a gadon bayanta. Kansa ya ɗora a kan nata yana shakar ƙamshin kanta da ya matuƙar yi masa daɗi ba tare da ya san ya yi hakan ba. A haka ya kama jelar kitson ƙeya guda ɗaya ya fara warware shi da kibiya. Bai iya tsifar ba, hakan ya sa sai cizgar mata gashi yake. Amma Maryam ko zafi ɗaya bata ji ba, bata ma san me yake ba. Ta tafi duniyar shauƙi, sai ƙara manne masa take tamkar wata mage. Da alama ta manta a jikin wanda take. Yayi minti 12 kafin ya gama tsefe kitson guda ɗaya jal. Amma da ƙyar ya ƙarasa saboda baƙon yanayin da yake ƙara da baibaye shi mara misaltuwa. A hankali ya ajiye kibiyar akan kujerar, zuciyarsa cike da tsananin mamakin ganin tabbas gashinta ne, bata masa ƙarya ba. Ya ga mata masu gashi da yawa amma bai taɓa ganin kamar na Maryam a haka akan Hausa Fulaninmu ba. Ya san anti da Momi da Suhaila suna da gashi sosai, amma bai kama kafar na Maryam ba. Kallon kan nata kawai yake cike da shauƙi. Shi mutum ne mai son ya ga gashi akan mace, yana ƙaunar ya ga yana shafa shi. A hankali ya kai hannunsa yana shafa kitson nata tamkar mai mata tafiyar tsutsa. Wata nannauyi ajiyar zuciya Maryam ta sauke tana ƙara kwanciyarta a jikinsa. Da sauri da sauri ya ɗago da fuskarta daga ƙirjinsa ya bi fuskarta da kallo. Bacci take yi hankalinta kwance. Numfashin da take saukewa a hankali ne yasa ya gane bacci take yi.
Ƙurawa kyakkyawar fuskar ta ido yayi, zuciyarsa na bugawa. Cikakkiyar girarta da kwantaccen gashin da ke goshinta zuwa gefen kunnenta gami da zarazaran lashes ɗinta ya isa shaidar idan ka kalle ta ka san za ta yi gashi. Ƙara mai da kanta ta yi cikin jikin shi, tana ƙara ƙanƙame shi, wata irin kasala ce take ƙara baibaye shi. Tsigar jikinsa gaba ɗaya ta tashi, limshe idonsa ya cikin rashin sanin abin yi. Yana ji ana kwaɗa kiran sallah amma ya kasa motsa ko da ɗan yatsan sani. To me yake shirin faruwa da shi haka ne? Ya tambayi kansa. Bai taɓa tsintar kansa a irin wannan yanayin ba sai yau. Yanayi ne mai wuyar fassaruwa ga zuciyarsa da ke ta aikin bugawa. Kasancewa kansa ne ya ji ya sara masa. Tsawon minti 5 suna zaune a haka, ita Maryam baccinta take yi cikin kwanciyar hankali, baccin da bata ma san sadda ya ɗauke ta ba. Da ƙyar ya iya buɗe idanunsa da suka masa matuƙar nauyi. Ta taro duk wata dauriyarsa yayi, ya fara ƙoƙarin raba ta da jikinsa a hankali dan kar ta tashi. Ɗaukar ta ya cak kamar wata bebi, ya kwantar da ita akan doguwar kujera. A hankali yake ƙoƙarin zare hannunsa daga jikinta cikin lallaɓawa don kar ta farka. Miƙewa ya kalle ta na wasu sakanni, sannan ya fara tafiya ya nufi ɗakin shi. Jikin shi a matuƙar sanyaye kafin yi alwala. Har an tada sallah an yi raka'a ɗaya, da ƙyar yake iya ɗaga ƙafafun shi yake tafiya. Duk da yayi alwala amma yanayin da yake ji bai bar shi ba. Bayan kasala har wani yam yake ji a jikinsa. Tsigar jikinsa har lokacin bata bar tashi ba. A haka dai ya daure ya je masallacin yi sallah. Ko da ya dawo gidan, part ɗin Ammi ya wuce kamar yadda ya saba kullum. Babu kowa a falon, ɗakinta ya shiga, bakinsa a ɗauke da sallama. Ami tana zaune akan darduma tana lazimi ya shigo. Zama yayi a gefen gadon tare da dafe kansa da yake ci gaba da sara masa, sai da Ami ta shafa sannan ta juyo ta dube sa tare da faɗin, "Nur, an dawo?" Ɗago kansa ya cikin dauriya da abin da yake ji ya ce, "Eh Ami, ya gida?" Bata amsa masa ba sai kafe shi da ta yi da ido kafin ta ce, "Nur, lafiya kake kuwa? Na ganka wani iri." "Lafiya ƙalau Ami," ya bata amsa yana zaro wayarsa daga aljihunsa don karta kuma masa wata tambayar. Kallonsa Ami take sosai kamar mai son ta gano wani abu a tattare da shi. Ta ga kamar wani abu na damunsa, amma ta san halinsa, tun da ya ce mata babu komai, ko ma da akwai ɗin ba faɗa mata zai yi ba. Nisawa ce ta ce, "Maryam ta faɗa maka gobe za mu Kano ko?" Da sauri ya ɗago ya dubi Ami so surprise ya ce, "Kano kuma?" Ami ta ce, "I, za mu je dubo gwaggonta ne, ba ta da lafiya." Ami ta bashi labarin abin da ya samu gwaggo. Cikin tausaya ya ce, "Ayya, Allah ya ba ta lafiya." "Amin, amma a goben za ku dawo ko?" "A'a, sai dai jibi." "Ok, Allah ya kai mu lafiya." Wata hirar suka ci gaba da, duk da shi daurewa kawai yake don kar Ami ta gane wani abu, amma shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa da zuciyarsa. To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.